To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. A jiya ne aka tabbatarwa da Abdullahi Umar Ganduje party chairman, ma'ana shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ta tabbata an ba Maryam Shettima minista a Kano. To jama'a, turka-turka dai ta ƙare. A jiya ne aka tabbatar wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban APC, wato party chairman na ƙasa. Wato shi dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje tun kafin a sanar da shi yake ta fafutukar akan shi ne zai maye gurbin Abdullahi Adamu wadda ya murabus daga kan kujerarsa. Sai dai wasu kuma mutanen suna ganin wannan shugabancin jam'iyya da aka bashi sam bai dace da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, bisa la'akarin da badakalar da aka kama shi da shi lokacin da yana gwamna a jihar Kano. Wasu kuma suna ganin ba wanda ya cancanta ya zama shugaban APC na ƙasa in ba Dr. Abdullahi Umar Gandujen ba, saboda jajircewar da ya nuna wa Tinubu tun lokacin yaƙin neman zaɓe, saboda shi ne mutum na farko a gwamnonin yankin Arewa maso yamma wanda ya fara mara masa baya. To wannan kenan, sai kuma Maryam Shettima. Maryam Shettima matashiya 'yar jihar Kano, ita ce mace ta farko a jihar Kano wacce aka ba ta muƙamin minista a tarihin jihar. Ita dai Maryam Shettima 'yar asalin jihar Kano ce, dangin su Ado Bayero. Maryam Shettima 'yar shekara 33 cif-cif a duniya. Wasu na ganin wannan muƙami da aka bata sam bai dace da ita ba, la'akari da rashin gogewarta ga al'amuran yau da kullum. Yayin da wasu suke tsokaci akan an ajiye ƙwarya a gurbinta sakamakon ita matashiya ce, kuma dama an ce wannan gwamnatin za a yi da matasa. To Allah ya ba su riƙon. To jama'a, idan kun ji daɗin wannan labari da muka kawo muku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, yanda da zarar mun.